Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, faɗin Allah Ta'ala maɗaukakin sarki, fala tamutunna illa wa antum muslimuna. To, muna ta faɗa muku akan waɗannan abubuwa da muke yin su bisa ɗabi'a. Muna yin su don neman sauƙin mutane, muna yin su don samun sauƙi mutane, muna yin su don mutane su samu sassauci da rahama. Wannan abubuwan da muke faɗa komai ba muna faɗan shi ne da ka ba. Muna bin shi bisa ilimi ne da ƙa'ida ta huruf. Huruf ɗin nan ba ƙarya ba ne, akwai littattafan huruf sun fi 1000. Ka je ka bibiyi malaman abin, ba ƙarya muke faɗawa ba, shaci da ka muke ba, abu ne muke yin shi bisa turba ta ilimi da kuma bisa yaƙini. Shi yasa ba yanda za a yi wannan abubuwa da ake fidda su ka ce ka yi baka samu mafita ba, sai dai baka yi su ba, baka yi daidai ba, ko kuma ka yi kaɗan ka bari. Ka kaddara da irin nacin da kake da kai shekara kana naci kan abu ɗaya baka ga canji ba. Irin wani abin da ake fitarwa ka sa naci a kai, kai na sati ma ka gani. To, yau dai ga mu mun zo da suna Amina. Masu suna Amina suna da burji na 10. Wannan burji na 10 to gaskiya yana ɗamfare da abubuwa da yawa. Masu burjin nan su kula, shagala za ta iya samun su ta kowane lokaci, kuma mutane ne masu fushi, ko mutane ne masu yawan zuciya, kuma wani lokacin mutane ne waɗanda suna da riƙo, musamman wani lokaci idan aka si rahin sa'a da wanda bai fahimci ɗabi'ansu ba, sai ya ga kamar wulaƙanci suke mai. Kai ko auren mai sunan nan kai in baka yi da gaske ba, za ku dinga samun matsala da ita, rashin fahimta, saboda mutane ne suna da saurin zuciyarsu na kusa, kuma wasu lokuta suna da wuyan gane abu a in ba abu ne wanda za ka tsaya kai musu shi dalla-dalla ba. Dukkan kana da mace mai wannan sunan ka ce ba za ka faɗa mata magana cikin sauƙi ba, za ku dinga samun matsala. Don haka masu burjin nan ku kiyaye. Wannan suna shine Aminatu. Wannan Amina suna ne mai daraja, suna ne mai ɗaukaka, suna ne mai asali, suna ne wanda ya tanaji abubuwa da yawa. Masu wannan suna, sunan Allah da muka fitar da shi a hanyar da muke fitarwa ya bamu ya muminu, ya muminu. Mai wannan suna ki ɗauka, amma ana yin shi adadin shi 3000 ne da ƙwara uku, kuma in an so akan buƙata ana yin shi ya kai na kwana 5. Kuma ana yin sadaka da naman tsuntsu, kamar abu dai mai fuffuke. Za a iya farawa da kaza, balbela ko su kuciya, su irin dai duk dai abu mai fuffuke za ka iya yin sadaka da naman shi. Bayan ka riga ka gama wannan addu'a, tabbas za a samu fita daga cikin baƙin cikin rayuwa. Sannan kuma ina ta gaya wa mutane masu azarɓaɓi, da ka taɓa mutum sai ka ji mutum ya ce ai Allah ya ce, sai mutum fa ya tafka laifi fa, amma daga ka zo kana so kai masa nasiha sai ka ji ya ce wai Allah ya ce wai wala tajassasu. To wala tajassasu akan me? Akan aikin tsakanin bawa da Allah, shine ka bar bawa da Allah, kakka shiga tsakani. Amma akan abin da bayi suke aikatawa, a kai ka isa ka ce ba a aikata laifi? Ka je kotu mana, ka je station, duka me ake yi? To shi ma Annabi Yaqub alaihi salam akwai gurin da ya ce fatahassasu min Yusufa wa akhihi, sai ya ce wala tai'asu min rauhillah, domin innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafiruna. To saboda haka yayin da mutum ya yi laifi akan ba da umarni. Shi yasa Allah da ya ce wala tajassasu, can fa akan aikin tsakanin bawa da Allah ne. Mutum ya yi abu, ya yi ibada cikin dare, ya sha wiwi, ya sha giya, ya yi maɗigo, ya yi zina, kar ka matsa, tsakaninsa ne da Ubangiji. Amma in ba ka so ya roƙan mai shiriya kai da Ubangijinka, Allah wani abun da yake yi bisa kuskure Allah ka yaye masa. In Allah ya ga dama he an shi addu'arka. Musamman Allah na an san addu'an bayi wanda kai wa mutum ba tare da ya sani ba. To Allah ka yaye mawa ne. Dan haka magana wala tajassasu ba a nan take ba. Akwai gunda an ce wa fatahassasu min Yusufa. To hassasu ɗin nan har yanzu polisawa na yi, DSS, duka dai fanni ɗaya ne, lauyoyi, dukkanin wani abu idan har an kasa gane gaskiyar shi, hukuma ta yadda a binciko, Allah ma ya yadda a bincika. Kar ka zama mai laifi ka ce ba za a bincike ka ba, amma tsakanin bawa da Allah ba a shiga, shine wala tajassasu. Kada ka matsa sai ka gane me wane yake yi, babu ruwanka. In ba ka son abin da yake, gaya mu Allah, Allah ka yaye mu wani abin da yake aikatawa. Sannan bayan haka akwai mutane da suke ta tunanin babu maganin tsarin iyali dangane da abin da ya shafi fannin haihuwa. Akwai fa tsarin iyali wanda in ma kana gaggawa kana tunanin an daɗe ana yaudaran ka, to muna da na Hausa na yanke kokonto.
Ka zo mu baka na shekara nawa kake buƙata kai amfani da shi. Musamman ma in kana tunanin sai ka yi za ka gani, mun yadda ka zo ka karɓi na shekara 5 ne, na shekara 10 ne, ba sai ka je ka sa matarka ta yi wata allura ka ga tumbinta yana tashi kamar ƙwaryar goge ba. Saboda haka ba a haka. Komai idan an ce akwai na ƙarya, to kuma akwai na gaskiya. Sai dai menene, ƙarya na kama da gaskiya ne? A'a, kuma kowace harka akwai ta ƙarya, akwai ta gaskiya. Don haka kada ku gaji. Dukkanin waɗannan abubuwa da muke yi, muna yin shi, akwai kuma abubuwa da mukan yin su a gefe. Akwai bincike shi kanshi kuma da sadaka. Sadakan nan muna gaya muku tana da important abu ne musamman. Duk lokacin da kai sadaka akan abu, ita tana saurin juya abu ne, ita kuma addu'a tana bin abu ne a hankali. Kaman gini ne na siminti da na ƙasa, kaga akwai bambanci. Yanda za ka yi na siminti ko da damuna ne ruwa ya da kai ba komai, ka je ka yi na ƙasa ka bar shi ka gaya za ku ƙarƙare da shi ruwan damuna ya doke shi ba tare da ka rufe kwano ba. Don haka kowanne akwai yanda ake yin sa. Amma fa sadaka magana na domin Allah, he ka ba mu sadaka mai tsoka, he mu fitan ma ka fara jarraba sadakan nan. Sannan muna gaya muku addu'a ba barkatai ake yin ta kamar yadda ake zubar da karmami a gefen gona ba. Ko karmami ma na dawa ana shirya shi, ana yin wani abu a ƙauye da ake ce masa sankaci. Shi wannan sankacen, ka je ka tambayi ƙauyawa, ma'ana waɗanda suke a karkara, za su gaya ma me ake nufi da sankace. Har wasu kan cewa wai sankace adon mai gona. To masara ma akan mata riga-riga, shine ake cewa bukka. Don haka komai fa akwai yanda ake tara shi, akwai yanda ake kwashe shi, akwai yanda ake ebe shi. Komai muna gaya muku akwai abubuwa daban-daban ga su nan muna samar da su, amma mukan bari sai mutum ya tambaye mu. Saboda menene? Saboda haƙƙi na ilimi. In mutum ya ce yana son kaza, to ga yanda muke. Da haka wannan hajojinmu ne da muke tafi da su akan al'amura, muna yi tun kafin mu san za mu fara waɗannan abubuwa sama da shekara 20. Ƙala antin sharrin makana, sharrin 'yan uba da matsatsinsu da takurarsu bai sa mun bari ba. Duk da dai da yanzu wannan mugun da ya ijiye ya ba wannan mugun ya bi mutane da tib yana ta auna su, yanzu ko ina ƙoƙarin mutuwa ake yi. Ya Allah, kafin mutuwan nan ta zo ta ɗauki mutane, Allah ka kawo mana sassauci. Allah ka sa ba masifar wannan guguwar bala'in yunwan ce za ta kashe mu ba. Waɗanda suka yi sanadin mu shiga wannan yunwa, ya Allah ka sa musu tunani da za su dawo da Najeriya cikin hayyacinta. Magana cutarwa, sun gama cutar da mu, Allah ka shiryar da su.